Ba zan bar shi ba, kashi na 12, alhamdulillah. Sai da ya samu nutsuwa ya tashi zubur daga jikin Rayyanar da take wani irin wahalallen kuka. Da sauri ya kai hannu ya murza idonsa, wai ko zai samu mafarki yake ya tuna. Tabbas ba mafarki ba ne, saboda inda komai ya fara dawo masa tun daga farko, ya fara mamakin kansa da kansa, wai a ce shi da kanshi ya neme ta. Wani irin abu ne yau ya same shi ne kam shi kam? A littafi da ya gabata, wato Ba zan bar shi ba, kashi na 11, inda muka kwana kenan. Ga mu cikin kashi na 12, inda za mu ci gaba da labarin ɗin har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Ba zan bar shi ba. Jiki a sanye ya jawo kayan wankansa da ya cire su bai san yaushe ba ya saka, haɗi da kallon Rayyana cike da tausayi ganin yadda ya mata liƙi-liƙi da ya kau da idanunsa gefe ya fara saukowa kan gadon. Bai ƙarisa sauka ba, ƙafafunsa yake jin kamar ba za su iya ɗaukarsa ba, ya dafe kansa. Ya ɗauki lokaci mai tsawo, wadda hakan ya sa ya tashi ya bar gadon ya nufi banɗaki ya yi wanka ya fito. Ga mamakin sa, Rayyana ta fice daga ɗakin. Zuwa ya cire bishit ɗin gadon ya je ya saka a injin wanki ya fito. Yana fitowa ya samu wayarsa na ruri, da ya duba sai ga mai leson ɗin Rayyana ne. Ya ɗaga wayar. Bayan sun gaisa ne mai leson ɗin ke ce mishi tun ɗazu ya zo yana ta danna ƙararrawa, babu alamar akwai kowa a gidan. Muhammad ya ce muna ciki, ba mu dai ji ba ne, kai haƙuri da Allah, ka bari sai gobe don ba ta jin daɗi yau. Allah dai ya sauwaƙa. Malamin ya juya ya tafi. Yanayi mu farar jallabiyarsa ya sa ya tafi masallaci, inda ya la'asar ya dawo. A falo yana kallon gefen ɗaki Rayyanat, ya san ba lallai ba ne ta iya taɓuka wa kanta wani abu. Baya jin zai iya zuwa ya taimaka mata don bai san da wani irin ido zai kalle ta ba, kuma bai san wani duba za ta mishi ba. Ya tashi ya nufi fresh domin ya samu ruwan sanyi ya sha ko zai ji sauƙin haushin kansa da yake ji. Sai da ya buɗe ne ya tuno da babu ruwa, haka ya sa ya ciro fresh milk ya tsiyaya a kofi ya sha, ciro wayarsa ya kira Kuku. Bayan gama waya da shi ne zai ɗaki ya ɗauko kuɗi ya fito, inda Kukun ya zo ya miƙa mishi tare da list ɗin abubuwan da zai siyo saboda wayar da suka yi akan zai siyo wasu abubuwa da babu a gida. Malika kuwa bata dawo gidan ba sai bayan isha'i. Ta samu Man a zaune a falo yana kallon labaru. Hankalin su kwata-kwata baya gurin domin ko tunanin lokacin da wai hankalinsa na tunanin abin da ya faru da Rayyana wacce har yanzu bai sa ta a ido ba. Kan jikinsa ta zo ta kwanta tare da faɗin, "Wayyo Allah man, yau na gaji da yawa, har wani baccin wahala nake ji." Ya ce, "Aikin me kika yi?" "Kasuwa mama, kasuwa mana maman." "Wace kasuwar? Tun ɗazun baki dawo gida ba sai yanzu." "Gida na tafi maman, Umma ce ba ta jin daɗi, na yi ta kiran wayarka baka ɗaga ba." Shiru ya yi domin sai a lokacin ya tuno da eh, ya ga miss call ɗinta har guda huɗu. Ya ce, "To ya jikin maman ɗin, da sauƙi?" Tana faɗar haka ta tashi tare da faɗin, "Barin je na ɗan watsa ruwa." "Ok, za ka yi ne mu tafi tare?" Ya ce, "A'a." Kallon shi ta da kyau don ta fahimci kamar yana damuwa. Ta ce, "Maiman, me ke damun ka ne?" Kallon ta ya ce, "Babu komai." Bata sake tambayar sa ba, ta nufi fridge ta buɗe. Maimakon ta ga gora ɗaya sai ta gansu da yawa. Da sauri ta fara duba kowane gora, domin dama ta buɗe nata goran, sha ne bata yi ba sai da ta sa maganin. Sai kuwa ta yi sa'ar samun goran da aka buɗe aka sha, goran da aka buɗe ba a sha ba kai. Ta ɗauki goran za ta wuce, ya ce, "Ba ni goran ruwa ɗaya a gurin." Ta ɗauko ta bashi, ya karɓa, ya kai hannu zai buɗe goran, sai ce tun ɗazu ya buɗe wata gora bai sha ba, ya mai ta mai da wannan ɗin ta bashi wancan. Ya dai kawai buɗe ne inda ya tsiyaya kaɗan ya ajiye. Malika tana bashi ruwan nan ta wuce zuwa ɗaki riƙe da ruwanta wadda ta ɗauka, ko su ne ruwan nata oho. Muhammad na gama shan ruwa sai ga mami ta zo gurin shi tare da jan hannun shi, ta ce, "Yaya, ka zo mu je ka ga anti, tun ɗazu sai kuka take. Idan na tambaye ta me take yi wa kuka ba ta magana." Ba musu ya bi ta suka je ɗaki Rayana da wacce ke zaune kan sallaya ta haɗa kai da gwiwa tana ta faman kuka. To wannan farko kenan daga cikin kashi na 12. Mu je zuwa cikin labarin Ba zan bar shi ba. Wannan takaitacce kenan. Taken Muhammad ya je durƙusa gabanta yana mata magana, ko ɗago kanta bata yi ba bare kuma ta bashi amsa, sai sautin kukanta da ke ƙaruwa. Mani ya shiru yana tunanin ko dai ya mata rauni ne, ya ce, "Ki min magana mana na ji, idan kin samu rauni ne in baki magani." Ta ce, "Yaya?"
Ala, me ya samu antin da za ta ji rauni? Ya yi saurin kallon ta, ya manta ma da mami tana nan a ɗakin, ya ce, ba abin da ya same ta, ba ta jin daɗi ne. Ki je ƙasa ki ɗauko mata ruwa a fridge ta sha. Mami ta ce to, ta tafi da gudu. Shi kuma bai ce komai ba sai wurin durowan da ta je ciro magunguna ya kawo gabanta ya ajiye. Lokacin da mami ta kawo ruwa ya karɓa ya ajiye gabanta. Ta tashi ta riko hannun mami suka fita. Suna fita Rayyana ta tura goron ruwan nan har ma da magunguna, ta fashe da kuka. Wayyo Allah! Shi ne ya riƙo hannunta suka fita, inda ta samu ta miƙe da ƙyar da ƙyar, wata hijabinta duk ya yi sharkaf da hawaye da ga idanunta da suka kumbura sun yi jajir da kuka. Bata damu ba, ta cire hijabinta saboda baƙin ciki da damuwar da take ciki su kaɗai sun ishe ta. Ta je kan gado ta kwanta ta ci gaba da kuka. Zazzaɓi ya fara sauko mata. Ƙarfe 10 na dare, Mana yana kwance cikin shirinsa na bacci. Malika ta shigo ɗaki, ta je dab da shi ta kwanta suna fuskantar juna, ta shafi fuskan shi, sannan ta kai hannu ta yi scrolling na wayanta ta ce, "Man, wani style ɗin kwanciya na samo mana, ka duba ka gani." Wata muguwar harara ya watsa mata ya ce, ba na hana ki kallon ire-iren waɗannan abubuwa ba. Ɓata fuska ta yi ta ce, matsala ta da kai kenan, zafin zuciya. Wannan fa hoto ne ba bidiyo ba, kuma style ɗin nan za mu ji daɗin shi. Duk na kasa samun nutsuwa ta. Ya ce, wai an gaya miki ana yin aure saboda abu ɗaya ne kawai? Baki da magana sai na kwanciya kwanciya. Tsaki ya ja haɗi da buga mata juya mata baya tare da faɗin, wata daren farkon ta kuka take, wata kuma zumuɗi take, me kake nufi da haka? Yayi banza da ita, ita kuma ta buga tsaki ta tashi ta bar masa ɗaki rai a ɓace. Washe gari ta kasance Lahadi, mami kaɗai aka kai Islamiyya saboda zazzaɓin da ya rufe Rayyanat, wacce babu yadda man bai yi ba ta bari ya mata allura ta ƙi. A ƙarshe dai sai da ya je ya ɗauko inna don ta kula da ita. A nan ne inna ta ci gaba da lallashinta akan dole sai an mata allura. Ta ce, inna, ba na son allura, ki ce ya tafi kawai, magani zan sha zai fiye mini, ba na son alluran nan. To ni ma dai a bani magani in sha kawai. Inna ta ce, haba dan Allah, to ka je ka haɗo mata magani kawai. Muhammad ya ce, inna, dole sai an mata allura ko za ta sha magani. Nan Rayyana ta koma ta rukunkume inna. Mani ya je ya haɗo allura. Bayan ya mata allura ne inna ta kai hannu tana murza mata gurin, sannan ta ce, sauko ƙasa ki ci abinci, na san lafiyar ki ƙalau ma ba ci kike yi ba, balle kuma babu lafiya. Ga Muhammadu da ba kula ne da shi ba, shi dai in cikinsa ya cika shi kenan. Duk abin da Muhammad yake bai ce komai ba, ya haɗa kayan allura zai fita, ya mai da su cikin durowa, ya kawo magungunan da za ta sha in ta ci abinci, ya kama hanya kenan. Ji Rayyana tana cewa, wash Allah inna, ba zan iya sauka ba, ki bari na ci abincin nan a nan. Inna ta ce, babu kyau cin abinci akan gado ai. Inna, to ki bari kawai sai an jima, in na tashi zan ci. Ba za a yi haka ba, ga kwanon ki riƙe a hannunki sai ki ci tun da dai ya zamo larura. Inna ne ta ɗauko plate ɗin abinci ta miƙa mata, ta karɓa idanunta cike da hawaye. Daidai ɗago kanta za ta yi, ya faɗa kan dan da ya faɗa kan naman, ta yi saurin kauda nata, ya juya ya fice. Ta jima kafin ta bar gidan, wacce bata san ainihin abin da ke faruwa da Rayyanat ba, ta ɗauka dai ciwo ne. Bayan sallar la'asar mai lesson ɗin ta ya zo, bayan sun gaisa da man ne ya je samu bacci take yi ta kudunduni. Yana so ya taɓa jikinta ya ji ko zafin ya ragu, ya fasa saboda tunanin zai iya tashinta tunda ba nauyin bacci ne da ita ba, kuma ga alamu ma bata jima da yin bacci ba saboda domin hawaye da ya gani a idonta. Ya juya ya bar ɗakin yana tunani, ina ma mami tana nan da sai a yi mata lesson ɗin, dama yana so ya haɗa har da ita. Babu yadda zai ne, abubuwa dai ga su nan, idan dai an gama wannan sai a yi wannan. Haƙuri ya je ya ba wa mai lesson ɗin, sai ga Malika ta fito. Mai lesson ya yi saurin kau da idonsa ya fita saboda kayan jikin Malika ba na kirki ba ne. Mani ya kalle ta ya ce, kina gani dai kayan jikinki da suke nan, kuma kin ganni da baƙo, ba za ki iya komawa ba. Ta baki ta ce, ka yi haƙuri, amma waye shi? Sai da ya zauna a kujera tukunna ya ce, mai yi ma yarinyar nan lesson ne? Ita ma ta ja tsaki ta zauna kusa da shi ta ce, na ɗauka ma mami ake yi wa lesson kullum, ashe wannan abar ce. Gaskiya abban nan naka da mugun takura yake, gaskiya mutum ne mai takura, dan na san duk shi ya matsa maka akan haka. Ya ce, to kar kuma ki kuskura ki yi maganar banza kan abbana. Ta kwanta tare da faɗin, na ma isa kawai dai na tsani yarinyan ne, wai a ce ga yarinya yar gida ba za a mata lesson ba sai wata. Yau ɗin ma dai na so a ce an fara yi mata, bata nan ne kawai. Sai shi kenan, ina ta je? Ta bi inna. Ya mutsa fuska kawai ta yi ta ce, wace ce kuma inna? Kallon kin raina mini ya mata, ta ce, oho, kakar kan nan ko na manta.
To shikenan, me ya kawo ta? Dubiya, waye ba lafiya? Ba dai kai ba, yarinyar nan ce. Allah ya sa ta mutu kowa ya huta. Ya yi saurin kallon ta, gaskiya na faɗa maka, don ko bata mutu ba wata rana ni zan kashe ta, domin babu macen da zan bari ta raɓe ka, saboda ni kaɗai ne naka. Shiru ya kamar bai ji ta ba, yana danne danne a wayarsa ya ƙyale ta. Washe gari ta kasance Monday, Rayyanat ne ta fito harabar gida da uniform ɗinta. Ita kaɗai ake jira, mami na mota, shi yasa take so ta yi sauri amma ta kasa. Duk lokacin da za ta ɗaga ƙafarta sai ta ji tsanar mana a ranta. Daga lokacin da ta fito mana yake kallon ta wadda ke zaune a kan resting chair riƙe da jarida yana karatu da shan iska. Take ya samu kansa da jin tausayinta har ya tuno da abin da ya faru tsakanin shi da ita, wadda yake matuƙar mamakin kansa da ya iya kusantar ta haka, yana kuma jin haushin kansa. An ce jaridan ya nufo gunta wacce tana tafiya, tana ganin sa ta kau da kai ta tsaya ta daina tafiya. Ya zo dab da ita ya kalle ta, suka kalli juna na wasu 'yan sakwanni, hakan ya sa ya hango tsantsar tsanarsa a cikin idanunta. Da sauri Rayyana ta kau da kanta gefe, shi ma ya kau da kai ya ce, idan ba za ki iya zuwa school ɗin nan ba ki bari sai kin ji sauƙi kawai. Daga haka ya juya ya ce wa direba, ka tafi ka kai mami ita kaɗai, wannan ba ta da lafiya. Rayyana tamkar za ta yi kuka ta ce, amma ka san dai muna da test yau ko? Kallon ta yi a nitse sannan ya ce, na ji, zan yi ma school ɗin magana, mu je akwai ma a yi maganin matsalar ki tukunna sai na kai ki school ɗin. Shaye da toka ta ce, bana so. Daga haka rai a ɓace ta raɓa gefensa za ta wuce, ya sha gabanta tare da faɗin, bana son rai ne, mu je ciki na ce miki, idan kika yi wasa kuma makarantar nan an bar shi kenan har abada. Bata ce komai ba sai kuka da ta fashe da shi ya ja ta ciki, inda ya je ya haɗa mata ruwan zafi ya zuba Dettol, sannan ya je ya saka ta. Ta sha kukanta bayan ya gasa ta har sau biyu sannan ya fice ya bar ta. Gefe guda ko na ci gaba da labarin namu. To wannan takaitacce kenan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba na Belin Gero. Yanda ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. To a haka dai abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa, inda haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su. Abubuwa da dama na faruwa, kuma abubuwa da dama sun faru a cikin kwanaki ƙalilan, yayin da Rayyana ta warke ta samu sauƙi sun ci gaba da zuwa makaranta. Haka zalika a ɓangaren Malika dai bata daina yin shirri ba. A cikin hakan kuwa tafiya ta kama Muhammad wanda ya shirya ya tafiyarsa. Yayin da bayan dawowarsu daga makaranta ne kuwa mami ne ta je domin ɗauko musu abinci, inda ta dawo Rayyanat ganin mami kawai ta yi kusa da ita, ga kuma tedin nan da ta gani a hannunta, hakan ya sa ta buga wani razanannen ihu haɗi da jifa da jefar da tiren hannunta wadda ta je ta ɗauko musu na abinci. Kafin tiren ya kai ƙasa, ita kuwa mami ta sa nata ihun tare da jifa da tedin saboda yadda ta razana da ihun Rayyana. Taliya ne ya watso ya zube mata, ta sa ihu a rikici. Rayyana ta yau kanta haɗi da cire mata taliyar da ya zube a hannunta. Mami kuka take saboda yanayin da take ciki, gashi kuma wurin ya ƙone ya yi ja sosai. Ɗaki suka je, baki ɗaya ta rasa samun nutsuwarta don sai kuka take yi, gashi ta san cewa man baya nan, wadda take jin hakan a bakin Malika ɗazun da za su tafi makaranta da safe, inda kuma tana ji lokacin da take ce ta sallami kukun ɗin zai bar gidan har sai ranar da man ya dawo, ita ba ta buƙatar haka. Bayan kuma mugun abin da ta je ta shiryo a ranta. Hijabi kawai ta ɗauka ita ɗin ma Rayyana ta ɗauki mami suka wuce domin su wuce gidan inna kawai. Bayan sun wuce ne Malika ta fito cike da murna domin duk abin da suke faruwa har ihun tana zai a kunnenta, hakan ya sa ta je ta duba ko hauka suka yi, domin kuwa ta ji daɗin haka. Kicin ta zai ta samu kace-kace da abincin da ya zube, ga taliya, haka zalika tedin mami nan ta kwashe da dariya ta ce, lallai aiki ya yi kyau, aikinka kamar yankan wuƙa. Wataƙila loma ɗaya kawai suka yi, amma gashi abin har ya haukatar da su. Haka kawai take jin wani yanayi ta ce, to ku fi ruwa gudu, wadda dama mugun nufinta ne da ta shirya. Daga nan kuwa ta tafi ɗakin Rayyana ɗin don ta ƙara tabbatar ma kanta, inda ta samu ko ina ba sa nan har banɗaki. Farin ciki ne fal a ranta don sai kawai jin daɗi. Ta kwashe da dariya tare da faɗin, matsiyaciya, babu ke babu mijina, babu ke babu gidana har abada ko a lahira. Bara ma na kira shi in ji ko ya isa lafiya. Wadda da shawarar wannan ƙawar tata suka je gun boka suka karɓo maganin da sunan wai Rayyanat na ci za ta haukace, gashi kuma bata cin ba ma aito. Bayan ta kira shi ne sannan suka gama magana cike da jin daɗi, inda suka gama aka Gama magana sak in ta kira shi ta ji ya isa lafiya. Bayan ta kira ne kawai suka jima suna waya cike da nishaɗi. Sun gama ne ta sa aka gyara kicin ɗin, ta kira Firiti. Bayan ta kira Firiti ne ta gaya mata abin da suka shirya fa aiki yayi, suka kwashe da dariya. Sai dai bata sanar da ita cewa abincin har da mami ma suka ci ba fa, domin kuwa ai mami kanwar Firiti ce. Rayyanar ko suna gidan Inna, inda suka samu Nasir ya ɗauke ta suka je asibiti aka yi treatment suka dawo. Da yake Inna ta san Muhammad ya yi tafiya, ta ce, "Rayyanar, ku zauna a nan sai ya dawo sai ku koma." Har cewa take Nasir ya je ya ɗauko musu kayansu na sakawa. Hakan kuwa aka yi, ta ji daɗi sosai. Bayan sallar isha ne suka je suka ɗebo kayan sawa, amma banda uniform saboda an kusa shiga weekend kuma ba ta so su je makaranta sai mami ta ji sauƙi sosai saboda ta ƙone. Shigar su gidan ne da fitowar su suka haɗu, ba su haɗu da kowa ba sai dai mai gadi. A haka suka dawo. Bayan komawansu gida ne Nasir ya koma gida, inda Firiti ta zo da murna take tarban shi, ta kawo mai abinci kamar kullum lokacin da take kawo mai. Zuba mishi abincin kawai ta har in ta gama idonsa yana kanta, sai da ta zauna yake cewa, "Wai yau wani irin farin ciki kike ciki ne haka? Na ga har bakin ki ya girkuwa." Kallonsa take tana murmushi, ta ce, "Babu komai, kawai dai kati nake so zan tura, wai kati nake so zan kira Umma. Tun ɗazun nake jiran ka da na ce ka turo min na ji shiru." Nan ya sa hannu a aljihu ya ciro katin da ya taho da shi ya miƙa mata, sannan ya ce, "Kwata-kwata mantawa na yi wallahi. To shikenan, na gode." Ta tashi ta tafi ɗaki, ta sa da kati ta kira ummanta, ta gaya mata labarin da Malika ta sanar da ita, inda Umma ta ce, "Da kyau ƙwarai, kar dai ki kuskura Nasir ya san har da ke aka haɗa." Ta ce, "Haba, ina hauka ne Umma? Ba na son kowa ma ya ji har sai ta yi nisan da ba za a iya gano ta ba." Umma ta ce, "Ai ta tafi kenan, babu dawowa, yar matsiyata, ta je can ta ƙarata, babu ita babu ɗana, bare kuma a tatse mini shi." Firiti ta kwashe da dariya ta ce, "Umma, zan kira ki anjima, Nasir na kira na." Nan suka katse waya, ta tafi gun kiran Nasir, wadda ta samu ruwa yake buƙata ta kawo mishi. Kwana 2 da faruwar haka, da yammaci Muhammad ya dawo daga tafiyar da inda Malika ta tarbe shi da murna, tana wani kula da shi wajen ta mantar da shi komai. Ba ta so ya saurin gano su Rayyanat ba su gidan da mami, kasancewar mami abokiyar cin abincinsa ne. Shi kuwa a gajiye da ya dawo ne yasa bai leƙa ɗakin Rayyanat ba. Washe gari da dawowar sallar asuba ya je bai gansu ba, da mamaki ya duba ko ina. Inda ya je yake tambayar Malika cewa ina yarinyar nan ta tafi da safe haka. Taɓe baki ta ce, "Oho, tun ranar da ka bar garin nan ita ma ta sa kafa ta bar gidan nan." Tunani yake shine kuma tun da ta fita har yau bata dawo ba. Oh, ni ina zan sani? Ya ce, "Lallai yarinyar nan ta rena ni da yawa." Daga haka ya wuce ɗakin shi rai a ɓace. 11 saura ya fito, bai zarce ko ina ba sai gidan Inna, inda ya samu Inna da Nasir da Rayyana da Mami suna ƙoƙarin barin gida. Ya fito, Mami ta je da gudu ta tarbe shi, ya riko hannunta suka dawo gun su Rayyana. Bayan sun gaisa ne da Nasir da Inna, ya dubi Rayyana inda suke masa ya hanya, ya ce, "Alhamdulillah." Yana mata kallon tuhuma. Sau ɗaya ta kalle shi ta kaura kanta. Muhammad ya mai da dubansa ga Inna ce, "Me yarinyar nan ta zo a gidan nan?" Ta ce, "Yo ai baka da baka nan tsautsayi ne ya samu mami ta ƙone, ka duba ka gani mana." Ya duba ya ga hannun mami, ya ga da alamar saura dai bai gama warkewa ba, don haka da saura. Ya ce, "Garin ya haka ta faru?" Rayyana ta masa bayani. Inna ta ɗora da cewa, "Shi yasa na ce su zauna, kaga dai can babu mai kula da su, shi yasa." Ce Inna, "To kai ka fi son kullum mutum ya zauna a gida yana nan a dunkule cikin ɗaki, babu wadda zai ma taya shi hira, su kaɗai a kufule?" Ce, "Shikenan, na ji Inna. Yanzu ina za ku je da kuka kwaso jiki dukanku haka?" Ta washe baki ta ce, "Za mu tafi gurin su Saliha ne, ka san yau ake visiting." Inna kenan, "Menene zai sa ku tattaru da yawa haka ku cika musu makaranta ku je haka gida guda? Ai sai a ɗauke ku gida dawa." "Yau Muhammadu, alƙawari na musu za mu je, so kake na karya?" "Ban ce haka ba, amma dai ba za ku je da wannan yarinyar ba." Ya nuna Rayyana da wacce ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Inna din ma gwalo ido ta yi tana kallon shi da masifa. Akan me? Ya ce, "Ku je kawai, zan zo da ita daga baya." Inna ta ce, "Baka ji da kyau ba, tare za mu je." Nasir ya ce, "Inna, wataƙila da wani uzuri ne, tunda ya ce zai zo da ita babu wani abu." "Kai baka san halin Muhammadu ba ne Nasiru, babu wani uzurin da zai yi kai ga haka, so yake hana ta kawai." Nasir ya ce, "Ko ma dai menene Inna, tunda matarsa ce mu je zai kawo ta."
Inna bata gamsu ba, ba yadda ta iya suka yi sallama da Rayyanat, daga nan suka shiga mota. Rayyanat kuwa kallon Muhammad ta inda idon ta ya ciko da ƙwalla, tana ƙoƙarin danna kukanta saboda mami da ta ji tana ƙwala mata kira tana mata baibai ta amsa mata. Sun fice ta daina ganin su, ta fashe mai da kuka mara sauti inda ya kamo hannunta ya sa ta a mota ba tare da ya kula ta ba. Yana saka ta kuwa ta yi wani razanannen ihu ta buɗe gaban ta buɗe ta fita. Yake tambayar ta lafiya? Ina, sai kuka da take tana riƙe da ƙafanta take magana ƙafanta ya rikice. Yake tambayar ta sai wani abu ne cizon a motar ka, bana son ƙarya fa. A motar tawa? Wallahi na da gaske nake, ka duba zaka ga ko menene. Ai babu musu, yana dubawa ko ya ga kunama ce katuwa a cikin motar. Mamaki ya kama shi yake kallon motar tare da mamakin ina aka shigar masa da mota har aka samu kunama da ta samu daman shiga ciki. Kar dai ɗan iskan direban nan ne ya shiga masa da mota wasu wurare. Tsaki ya buga haɗi da cire takalmi ya kashe kunama, ya sa Rayyana na mota inda ya ɗaure mata da necktie ɗinsa. Kai tsaye kemis ya wuce da ita inda aka mata allura aka bata magani suka iso gida. Kansu iso ma Rayyana ta riga da ta yi bacci, inda kanshi ya ɗauke ta domin shigar da ita gida, inda suka yi kicibis da Malika ta sawo kai za ta fita. Waya Malika take, bata san lokacin da ta yadda wayar ba, ta subule a hannunta ta faɗi. Bata damu da wayar ba sai kallon Rayyana take da mamaki, ta ce me zan gani kan uba? Ba dai wannan abar sai nake gani ba kuma a ɗauke a hannunka. Kallonta kawai yayi ya raba ta gefenta ya wuce, bai ce zame ko ina ba sai ɗakinta. Malika na biye da shi da masifa take tambayarsa, sai da ya ajiye Rayyana ta jawo hannunta suka bar ɗakin suka sauko. Ta fisge hannunta da ƙarfi ta ce ka mini bayani, ina ka ganta, ina ka ganta ne da zaka wani tallafo ta haka? Yace ina kuwa, ina zan ganta banda gidan inna, babu inda ta je. Da mamaki ta ce gidan inna kuma? Yace ƙwarai kuwa. To a ina zan ganta dama a tunaninki? Ta ɗan dibirbirce ta ce dole zan yi mamaki mana bayan na san. Shiru ta yi, ta yi saurin katse zancenta da kanta da cewa abin da ya fi ɗaure min kai shine ya aka yi ka tallafo ta wai tukunna? Ya ce bacci ta yi a mota. What? Amma dai ka ji kunya wallahi, ko gawa ce ita ai bai kamata a ce ka ɗauke ta ba, haba dan Allah. Ko da gawar ta ce babu yadda za ka yi ka tallafi gawanta bare don ta yi bacci a mota. Lallai na yarda wannan yarinyar ba a banza ta barka ba. Tsaki ya buga ya juya yana kwala wa ɗan banzan direban sa kira. Da sauri ya ƙari so gare shi inda man ya kalle shi ya ce kai dan gidanku ina ka kai mini mota ta da bana na? Ya ce ban kai ta ko ina da ba wallahi yallaɓai. Muhammad ya ce idan ka kuskura ka min ƙarya a bakin aikinka, ta ya za a yi a samu kunama a motata kana ce min baka kai motata ko ina ba? Direba ya ce na rantse yallaɓai babu inda na je da ita, amma dai na yi mamaki da kace an samu kunama a ciki, sai dai kuma gaskiya na san jiya da daddare na wanke motar ɗin na shanya ta, na kuma shashanya wa'annan abin da suke cikin mota akan fulawa. Haka kuma gaskiyar magana da suka bushe na ciro su babu komai na mai da su mota, na kakkaɓe ko ina. Idan dai kuwa ba kawo kunamar aka yi ba to babu ta yadda za a yi kuma a ce ya hau. Nan Muhammad ya fara kwalawa baba mai gadi kira. Dattijo ne ya zo da sauri zai durƙusa mai. Muhammad ya saurin cewa a baba kar ka durƙusa mini, ba na buƙatan haka, zan yi bayani ne. A dubi fulawan nan da kyau na gidan nan, ba aikinka ba ne ka riƙa ba su ruwa har da tsaftansu da kula da su, wadda ita ce har ma nake ganin hakan ɗin yasa na siyo maganin ƙwari na baka wadda ga dukkan alamu baka amfani da shi baba. Haka ne yaro, zan kiyaye daga yau, a yi haƙuri. Ya ce baba mai gadi, idan ba za ka iya kula da fulawan nan ba kawai ka tsaya iya gadi, zan samu wadda zai kula da fulawan nan, ai aikin zai ma yawa. Baba mai gadi ya ce yaro, na yi alkawarin kula da su yadda kake so na maka. To baba, yanzu ka je ka sa maganin da na baka, sannan ka share duk wani dattin da ke ƙasan fulawan, shikenan yallaɓai. Ya tafi da hanzari inda ya ce ma direba ka je ka buɗe buɗin motata ka ciro duk abin da ke ciki da kuma waɗannan shimfiɗun a wanke su tas, a binciki motar da kyau ka sake wanke ta. Ina kuma gargaɗin ka kar ka kuskura ka ƙara maida min da abubuwan nan cikin mota ba tare da ka kakkaɓe su ba, in ba haka ba a bakin aikinka. Insha Allahu yallaɓai an gama. Nan Muhammad ya koma cikin gida. Malika lokacin da man ya ja tsaki da ya fita, ji ta kamar ta sa ihu don takaici ga tsananin mamakin da take ɗauke da shi na ganin Rayyanat bata haukace ba. Akan dole ta duka ta ɗauki wayarta ta je ta kira Firiti ta gaya mata abin mamaki da haushin da ya faru da ita yanzu. Firiti Ta ce, abin da ya da ɗaurewar kai, kin tabbatar da kin sa mata maganin nan a abincin kuma ta ci? Haba Firiti, ina ɗaki fa nake jin ihun su. Lokacin da na zo na samu kicin a hargitse, na duba ko ina na ɗakin ta bata nan. Firiti ta ce, man ne ya ce miki ta je gidan inna kenan? Ni ina ga ina ma na gani tsuwar tambayarsa haka, don ji ne kamar zuciyata za ta fashe lokacin da na gan shi ɗauke da ita. Gashi kuma mamaki na yi ma ya aka yi ma ya samo ta, wadda tuntuni na gama sa ta cikin jerin shafaffun mutane. Sai dai a lokacin da na gan shi a ɗauke da ita, na yi tunanin ko tsinto ta yi a garin haukan nan nata aka mata alluran bacci. Wai sai ce mini yayi ta masa bacci a mota a gidan inna ya ɗauko ta. Firiti ta ce, kin san halin yaya da baƙar magana, amma dai dole idan ta ci wannan abincin sai ta haukace, ba za kuma a taɓa samo ta ba saboda ƙa'idar maganin kenan. Amma dai yanzu ki je gun yaya da hikima, ki nuna mai komai ya wuce, ki ji komai a wurin shi. A gidan innan ɗin ta yi wannan kwanakin bata dawo ba. Malika ta ce, shikenan, I will call you back idan na yi haka. Nan suka katse waya, ta nufi ɗakin man. Ta same shi a zaune kan sofa, ta sa ya sa 'ya'yan fruit a gaban shi yana sha. Ta zauna dab da shi, ya kalle ta sau ɗaya ya kau da kansa. Hannu ta kai ta juyo da fiskan shi saitin fiskanta yayin da ta ƙirƙiro hawayen ƙarya wadda ya cika idanunta. Cikin muryar kuka ta ce, Maiman, na fahimci ka daina sona kwata-kwata, wannan abar kake so. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon yadda hawaye suke sauka a kumatunta. Malika, ta ya kike tunani zan daina son ki na so wannan abar? Kwata-kwata kin san ba tsari na bace. Idan ba so kake ba, me yasa da ta yi bacci a motar ka zaka ɗauko ta? Kamata yayi a ce ka tashe ta. Malika, ni fa tausayinta nake ji saboda alluran baccin da ke ɗauke a jikinta ne yasa ban tashe ta. Alluran bacci kuma? Eh, kunama ce ta harbe ta, shine da muka je kemis aka mata hadda alluran bacci. Amma ai gwanda ka bar ta a mota, idan ta farka ta shigo da kanta. San ba ajin ka bace a ganka ɗauke da wannan yarinya. Ya kai hannu tare da share mata hawa ya ce, to ba na son jin wannan zancen, ba huruminki ba ne. Ya rungume ta suka yi shiru. Can Malika ta kalle shi ta ce, to me ta je a gidan inna kuma har tsawon kwanakin nan? Kuma inna ta ce maka lafiya? Sai mami ce ta ƙone garin, mami ce ta ƙona hannunta garin hakan ne. Nan ya gaya mata abin da ya faru. Tsaki ta yi a ranta, ta ce cikin ranta, lallai kuwa matsiyaciya bata ci abincin nan ba kenan. Da na san hakan za ta faru da ba zan bar mami ta je gunta ba. Nan ta buga tsaki a fili za ta a fili ta ɗauka a cikin. Ya ce, lafiya kike tsaki? Haushi ne kawai abin ya gata ta danne. Wallahi banda gidadanci Teddy sai abin tsoro da za ta barar da abinci har ta kai ga ƙona mami. Kallonta kawai yake ba tare da ya ce mata komai ba. Wayarsa ne da ke ruri ya sa ya ɗaga, ita kuma ta tashi ta yi ɗaki ta kira Firiti. Bayan ta ɗaga ta ce, ashe matsayaciyar yarinyar nan bata ci abincin ba, ɓarewa yayi har ma ya samu mami a hannu ta ƙone, shine suka je gidan inna. Firiti ta ce, haba, ni dai na sani idan dai da ta ci kan sai dai wata ba ita ba, amma kar ki damu, zan kira Umma na gaya mata ta karɓo miki wani. Malika ta ce, shikenan, bye bye, thank you. Ta katse wayar ta haɗi da tsaki tare da faɗin, ne kuwa kun sake kawo mini maganin ba ma aiki zan yi da shi ba, tunda har za a iya ganewa zan kuma ana iya gujewa sharrinsa, amma ai nawa sharrin kowaye ubanta ta yi kaɗan ta guje mishi. Matsalar kawai ban san yaushe zan samu ciki ba, domin kuwa na ga man ma yana nan wani yanayi ne, to ina ga cikin ƙarya zan masa amfani. Ƙarar wayar ta ne ya katse ta. Da sauri ta ɗauka wayar ta ban ɗaki. Rayyanat ko daga lokacin da mana ya ajiye ta bacci take har azahar bata farka ba. Inda ya shigo ɗakin wadda ya fito daga masallaci, inda ya zo dab da ita ya zauna yana duba yatsarta, wadda ya kai hannunsa kan yatsar. Rayyana ta farka haɗi da tashi zaune, ta kai idonta kan yatsarta da ke ɗauke da kumburi. Man ya ce, kina jin zafin harbin ne har yanzu? Ta girgiza masa kai sannan ce, kawai dai allurar ne take min zafi. To ki je ki sallah zai daina ko? Ba musu ta nufi ban ɗaki, da kallo ya bi ta har ta shige, ya tashi ya bar ɗaki. Tun daga wannan lokaci bai koma ɗakin ba sai washe gari da safe. Rayyana na shirin sukul ita da mami, sai ga man ya faɗo ɗaki inda kamar bata gan shi ba sai jin zai kawai ta yana ya ja ta ya zaunar da ita durƙushe haɗi da riƙo ƙafarta. Ya duba yatsar ya kalle ta sannan ya ce, kumburin ya sauka. Ta gyaɗa masa kai tare da yunƙurin tashi, ya maida ta haɗi da faɗi, zafin alluran fa. Shaye da toka ta kalle shi, shi ma yadda yake kallon ta kenan. Ta kauda fuska ta ce, ya daina zafin. Ya tashi ya kalli mami da wadda ta zo gurin take faɗin, yaya, amma yau kai zaka kai mu school ko? Mm mami, direba ne zai kai ku. Amma yaya dai ya kamata ka kai mu.
Kar a mana bulala akan kwanakin da muka yi ba mu je ba. Ka san inna ta gaya ma, kuma idan ba a musu bayani ba za su dake mu. Ya ce, to shikenan, idan kun shirya ku same ni a ƙasa. To yaya, idan mun gama shiri za mu zo. Nan ya fita, su kuwa suka gama shiri suka same shi ya kai su school. Bayan wata ɗaya da faruwar haka, alhamdulillah, komai dai yana nan daidai, inda Rayyana tana jin daɗi, komai na tafiya na harkan karatunta, wacce ashe kwanyar ban mamaki ce da ita, domin kuwa ƙwarai kuwa ƙoƙarinta ya shiga bayyana ne. Duk wata test ko kuma assignment kaf lashewa take. Haka zalika class, duk wata tambaya da malamai suke yi, ita ce na farkon ba da amsa. Kan ƙoƙarinta ne wani malami ke matuƙar santa, saboda makarantar ba wanda ya san matar aure ce, har hatta abokananta. Kullum idan ta je school zai aika a kira ta, ba ta zuwa. Babu yadda ya iya, haka ya samu kanshi yana fata ko sau ɗaya ne ta kula shi, amma ta ƙi. Wannan takaitacce kenan cikin labarin Ba Zan Bar Shi Ba, wanda kuma duka duka nake sa ran nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba, ba da jimawa ba zai zo.